Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyo zan nuna maka hanyar da za ka ɗauko bidiyo mara alamar TikTok, mara dai icon kawai wanda za ka samu kuɗi a tare da shi. Kamar yadda na muku alƙawari zan nuna muku tun a wancan bidiyon da ba da ban samu damar kawo muku sai a yau nake amma muka samu damar kawo muku. Amma kafin mu wuce kai tsaye bidiyon, in baka saba subscribe ka samu ka danna mana alamar subscribe, sai ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all yanda za a riƙa sanar da kai bidiyo da zarar mun ɗora. Ka shiga domin a fara bidiyon. Da farko za ka fara nemo application ɗin Chrome, shiga cikin shi tukunna. Bara mu shiga Chrome mu jira shi. Bayan ka jira shi zai searching, zai buɗe maka haka. In ka zo daga nan gurin searching ɗin nan, sai kai searching amma TikTok already mun searching TikTok video downloader, sai ka danna za ka jira shi yi ma searching kaɗan, zai buɗe. Na gani in ka zo koma abun nan, to ga wanda za ka ɗauko nan, wannan mai ɗan alamar good ɗin nan, wannan ga tick mai alamar good, to na ƙasan shi wannan ɗin nan shi za ka ɗauka haka. Daga bayan ka ɗauka kawai sai ka je ka yi installing ɗin shi kamar haka. Bari mu jira shi ya searching mu gani. Bari mu jira domin ya downloading, sai mu shiga mu nuna muku yadda ake amfani da shi. Yawwa. Yawwa, sai mu jira shi domin ya gama mana searching. Kaga ya ma gama mana downloading, za mu jira shi domin ya installing ne. Ya buɗe sai ya nuna muku yadda za ku yi aiki da shi. To application ɗin ga mutanen da suke downloading ɗin shi guda biliyan 10, ga yanda yake MB 47 yake ja. Application ɗin kuma application ɗin na da kyau in ka duba ganin duk review yanda aka yi a kan shi. Application ne mai kyau. Yawwa. Yawwa, to yanzu kun ga application ɗin mu yanzu ya riga ya gama mana installing, sai mu taɓa akan wannan alamar inda aka rubuta open ɗin nan, sai mu taɓa akan shi. Sai mu jira shi zai yi searching, zai buɗe mana. Mu jira shi yayi searching, sai ka ba shi permission haka kamar ce continue. Yawwa, zai daɗa searching domin ya buɗe mana. Yau ka gani za ka ba shi permission kamar haka. Kan yadda aka rubuta all ɗin nan. Yawwa. Nan in ka zo za ka ga cikin application ɗin ne a nan haka. To yanzu yanda za ka yi amfani da shi, nan kawai za ka taɓa wannan alamar nan ma domin ya kai ka cikin TikTok. Wannan alamar. Sai ka zo kawai ka taɓa akan haka. Sai ka jira shi zai yi searching, zai buɗe. Gashi yana mana searching. Zai kai mu asalin ainihin application ɗin TikTok. Dama na gaya muku wanda ya yi downloading ɗin a TikTok ne mara icon wanda irin ake ɗaukowa mara copyright.
Abdul kake da suna ko waye? Idan ka fasa cin uwata.
10 a halin yanzu talauci da kuma tsadar rayuwa ya afka cikin domin kamar da muku, Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran ƙasashen duniya sun ɗauki tsauraran matakai akan Rasha. Duk wani international company da ke Rasha irin su Microsoft, dukan sun kulle, sun janye. Hakan ya sa mazaunan ƙasar Rasha da yawa suka rasa sana'o'insu. International restaurants irin su McDonald's, Burger King, duka duka ba na Rasha ba ne, duka sun kulle abinsu. Mutane da yawa 'yan ƙasar Rasha sun rasa sana'ansu. Kuma kamar yadda na gaya muku a baya, duk wani harka da ya danganci social media da ke yawo a cikin Rasha, President Putin ya sa an kulle shi. Kuma dama Facebook, Twitter duka kamfanin America ne. TikTok kuma na China ne, shi ma TikTok an rufe shi. Kuma a yadda na karanta, idan haka Rasha ne ka fito kai complain akan abin da ke faruwa, to fa kai ma za ka karɓi rabanka. Kuma a haka wai matakin da aka ɗauka a Rasha wai mataki na farko ne, idan bai janye ba zuwa sati mai zuwa za a ƙara tsaurara matakai akan shi. Ta ɗaya ɓangaren kuwa, President Putin kamar ana zuba wa wuta fetur, dan zancen da ake muku ma yanzu daf yake, ko in ce ya ma riga da ya ƙwace babban birnin cikin Ukraine. Sannan kuma President Putin Ya ba da sanarwa, ya ce duk matakin da za a ɗauka a kan shi a ɗauka, amma duk ƙasar da ta kuskura ta kawo hari ko ta wullo ko da bullet ɗaya ne cikin ƙasar Rasha, to sai a kowace ƙasa daga cikin ƙasashen NATO. A halin yanzu dai ba ƙasar Rasha ne kaɗai suka fara jin jiki ba, su ma ƙasashen Turawa sun fara jin jiki. Domin idan ba ku manta ba, na gaya muku.
Yau akwai danna copy, sai ka dawo kuma cikin application ɗinka na ainihin wanda muka yi na TikTok download da haka, sai ka taɓa shi haka kamar yadda muka yi minimizing ɗin nan. Sai mu jira shi domin yana searching. To yana searching ma automatic ya nuna cewa mene mene, gashi nan, sai ka jira shi kawai ya baka gama searching domin ya fara ma ya gama downloading na wannan bidiyon. Za mu jira shi domin ya search. Yauwa, kun gani, daga nan kuka duba alama za ku ga downloading nan na tafiya. Yanzu sai za mu jira shi ya gama downloading, sai ya nuna muku yadda bidiyo yake. Ba za ka gan shi da alamar capture da sauran dai abubuwa. Yauwa, bayan ya gama ma downloading, kawai sai ka taɓa kan nan alamar bidiyon da ya gama downloading ɗin, inda ya gama downloading ɗin. Yauwa, bayan ya ka taɓa, kawai za ka ga bidiyon a nan ya gama, sai ka taɓa shi haka.
Part 10. A halin yanzu talauci da kuma tsadar rayuwa ya fara afkawa cikin Rasha. Domin kamar yadda na gaya muku, Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran ƙasashen duniya sun
A halin yanzu talauci da kuma tsadar rayuwa ya fara afkawa cikin Rasha.
Da ke Rasha,
Domin kamar yadda na gaya muku, Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran ƙasashen
duniya ya sa mazauna ƙasar Rasha da yawa suka rasa sana'o'insu.
Duk wani international restaurant irin su McDonald's, duka duka ba na Rasha ba.
Burger King sun kulle, Hakan ya sa mazauna ƙasar Rasha da yawa suka International restaurant irin su
Mutane da yawa 'yan ƙasar Rasha Kuma kamar yadda na gaya muku a baya, duk wani harka da
duka ba na Rasha ba, duka sun kulle abin Mutane da yawa 'yan ƙasar Rasha kulle shi.
yawo a cikin Putin ya sa an Kuma kamar yadda na gaya muku a baya, duk wani harka da ya social
America, TikTok kuma na China, shi ma TikTok Rufe shi.
Rasha. Kuma a yadda na karanta, idan har kai dan Rasha
kuma dama
Yauwa, to ka ga yanzu mun riga mun ɗauko bidiyon mara copyright. Insha Allah kuma a next bidiyo za mu nuna muku yadda za ku gyara bidiyon, ku ɗan rage ma haske da sauran abubuwa, sakamakon cewa wani zai iya zuwa ɗora bidiyon a wani guri. To sai ka insha Allah a next bidiyo zan nuna muku yadda za ku gyaggyara shi a cikin application ɗin KineMaster. Amma in ka ji daɗin wannan, da Allah in ka ji daɗin wannan bidiyon, ka mana liking a wannan bidiyon domin a ji daɗin nuna ma 'yan uwa da abokan arziki, domin su ma su gani su amfana. Amma in baƙon zuwa ne kai, ka samu ka danna mana alamar subscribe, sai ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, yadda za mu riƙa sanar da kai bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da Arewa Daily TV.